Jahili na in ba shi ba kenan. Ka gane ko? Kowa jahili na in ba shi ba. Salamu alaikum. Ba a shigowa makabarta da takalmi. Kai tsaye kayan a daga sai ka ga mutane sun ga yadda suka ga dama. Kuma babu girmama malaman addini. Amma in akwai 'yan siyasa ciki ko manyan mutane ga wuri, ana wata matsala, za ka kowa ya ƙyale, tunda su honorable, su excellency, su wasu ana wurin nan, kowa zai ƙyale don kan girma ne ya haɗe ga manya. Amma in an zo wurin matsalar addini, ga manyan malamai, ba a ganin darajarsu. Na ga muku wani lokaci mun je makabarta, ana cikin turbuɗa, manyan mallamai na wurin nan. Manyan mallaman garin wa su Mallam Bello Mai Dala, Mallam Bello, Mallam Boyi, Mallam Bello Kowa, malamai da yawa suna wurin nan, kuma kusa kusa ga kabari suke, an cika, ana cikin turbuɗa, an roye ana, sai ɗaya wani kawai gaye sai miƙe, "Assalamu alaikum." To ina gaya muku wa abinda a ka'ida kowa shi addu'a shi dai, kuma ina gaya muku ba a kaza da can, sai Allah ba shi iri ne, zai ce mai kai raba mu jahili. Yanzu duk mallaman da a wurin da baka ga girman su ba, kai zaka ce mutane kai an mallami. Duk mallaman da a wurin ga baka ga girman su ba, kai zaka ce mutane kai an mallami. To dai ka raba mutane, to ba a yin wa da kace ya ji kunya. Ni kuma nace bai Allah. To malam, ya kamata a girmama mallamai. Waɗanga mallaman wallahi duk duniya in ta taru ba mu shakka a bincike su matsala. Mallaman gara a wurin ba a gane ko duk duniya in ta taru matsalar ilimi suna nan da iko Allah Sokoto ba ta kunya. To amma irin waɗanga mallamai haka ɗai kana gege, duk kallon da kaka yi musu bai ishe ka ba, sai ka to duka walakata su, ka nuna su gane ba. To ba wani abu na ba, matsalar ilimi aka ramma, kowa ya rammata. A shekarar bana zuwan ga umra, umran maulidi, muna cikin mota mun bar wurin da aka ɗauka harama, mun yo nisa, sai wata mata ta ce ita wadda an ka tsaya nan miƙati ba ta ɗau harama ba, tana can tana bi wurin ɗaukar harama har an ka ƙare, an ka tafi ɗan ta dawo, ba ta yi wanka ta ɗau harama ba, kuma sai da an ka zo wurin cin abinci ta yi bayani. Za mu fakawa an ka wani taso da can baya ci mace aka makalla ga wata mata na tambaya ya za ta yi. Sai na ce shikenan, a bari a gama cin abinci. A ƙari da kubiri an dawo, sai ɗaya sai na ce ina matan nan wadda an ka ci ta yi magana ɗazu, don an fara tambaya ga speaker saboda a bada amsa ga kowa. Sai aka ce a maimaita tambayar ta. Ana maimaita tambayar ta, can sai na ji wani bayana, to ai kaza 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 ɗaya ya kamata ko can gehe. Sai na ji na ce a'a, ba haka nan za a yi ba, kaza. Can gehe sai na je, sai wani ce mallam shi bi kace, ni ce a'a, ba matsala ta ta abin mallamai sai hukunci. Ya ce ni ce kai ku ga duk mallamai sun cika mota, ni ce ga duk mallamai sun cika mota, kai ko kowa ga yana bada amsa. Don haka a bari a saurari wanda zai bada amsa, sai ta yi aiki da wanda ta fahimta. Shi kenan sai na ƙyale su. To kaga malam, kowa ya zama malami kai tsaye. A gane ko da sai a ban mutum guda cikin malaman. To Allah ya agaje ta, akwai wani dattijo nan wani malami dan Kano yana kusa garin, sai ce kai ku saurara ga abin da aka hukuncin ta, ga kaza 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 kaza. Sai ce mini akar maka lawan bika ce ai wannan tunda kai bayanin da ka bayana. Ya ce to na ji kashi ni ce to ganin ni malaman ga sun yawa, kowa malami na. Sai ce ai abin ya zama renin wayo, wanda yanzu wurin dan guto matsala ta rikice wurin kan jeho zaka ji an yi shi. Don haka Allah muna kira ga almajirai, matsalar ilimi don Allah a ban malamai ita. Dan an ka to fatawa da matsala, don Allah a ban malamai a jimi malamai suka ci. Rikicin sadaki wanga da aka yi yanzu, aka zo a wurin ɗaura aure, sai a ce 60,000 aka biya ta, sai ka ce ɗaya na ce a ka ɗaura haka ɗaya ka ɗaura, ai yanzu sadaki an kiyasta ya kai kaza. Sai ta wani ce to ai an biya kayan kaza, sai rikici ɗaya tashi. Shin me yasa ba a mamma mallamai matsalar su? Eh, me yasa ba a mamma mallamai matsalar su? To da Allah abin da sa ƙarƙashin fasalu ala dhikri in kuntum la ta'lamun muka yi wannan bayanin. To Allah matsala a babban mallamai a bisu. Kowane malami, kowane mutum, idan malamai na gaure, a bar ma malamai matsala ta ilimi, kowane malami a ban mai matsayin shi. Na'am.
Bil bayyinati waz zubur wa anzalna ilayka dhikra. Bil bayyinati, wannan manzo mu aiko shi da hujjoji. Bil bayyinati ɗin yana da ta'alluki da abin da an ka shayi, shine arsalnahum bil hujjatil wadiha. Mun aiko manzanni da hujjoji bayyananni. Manzo da muka aikowa mun ba shi hujjoji bayyananni. Wa zubur, kuma manzanni da muka aiko mun ba su littattafai. Kai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Mun wato ainihin mun sabkar da Alqur'ani gare ka domin kawa mutane bayanin abin da an ka sabkar gare su a cikin Qur'ani min al-halal wal haram, wa la'allahum yatafakkarun, domin su yi tunane a cikin abubuwan abin da an ka saukar musu da Alqur'ani, fa ya'tabirun, su kula da shi. Wannan aya, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, da za mu ce mu tsaya mu yi bayanin ta, sai ta kwashe lokacin tafsirin ga namu ba tare da ma mun ƙara bayanin ta ba. Amma kaɗan daga cikin sirrin da a cikinta, akwai abubuwa guda uku. Abu na farko, Alƙur'ani da ke sauka, Annabi sallallahu alaihi da aka sauka ma Alƙur'ani, to bayani ne ga ma'ana aya ya fi bayanin kowa, don shi aka sauka ma Ƙur'ani. Don shi Ƙur'ani ka sauka, sai Annabi sallama ya yi bayanin abin da ayan nan ka ne, ko kuma in na aiki na ya yi aiki aikace, to yadda Annabi sallama ya yi aiki aikace, to shi ka bayyanar da abin da ayan nan ka ne. Don haka Allah ce mun saukar da Alƙur'ani gare ka domin ka yi bayani ga mutane abin da an ka saukar suwa zuwa gare su. To Alƙur'ani nan da an ka saukar suwa, wurin saukar sai waɗansu ayoyi an saukashe su mujma, wato ƙunshe, wasu ayoyi an saukashe su mutulaƙai, akwai waɗanda suka yi musu ƙaidi da sauransu. Idan ba da bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ga abin da an ka saukan mai, to da babu wanda ya san addini. To kuma bayanin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ka yi ga abin da an ka saukan mai, to shi aka ce ma sunna. To ashe riko da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama ta zama dole. Duk wanda bai yi riko da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, to bai gane Alqur'ani kuma bai gane addini. Ashe duk wanda bai yi riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, to dan wuta na. Babu mai shiga aljanna sai ahlus sunna. Duk wanda ba dan sunna ba, to bai shiga aljanna domin bai yi aikin ɗan sunna ba. Shi ko in ka bar sunna Annabi, to gaba ɗaya ka bar addini wanda aka to da shi. Bayanin Annabi ga Alƙur'ani da abin da aka to da shi, to cikin agajin sunna. Menene misali? Abin da an misali, Allah ta'ala ce aqimu salata, ku tsaye da sallah. Ya za ka yi sallah? Annabin da an ka aiko ma Alƙur'ani, a cikin Ƙur'ani akwai aqimus salata wa atu zakata. To shi ya miƙe ya gwada ma mutane lokutan sallah, lokacin azhar, la'asar, magriba, isha, isbahi, tare da Jibrilu da ya to ya gwada mai su. Shi ya miƙe ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli, ku yi sallah wa da kun ga na yi. Ya miƙe, ga niyya, ga kabbara harama, sannan ga karatun sura, ga Fatiha, ga karatun sura, wurin bayyanawa ya bayyana, wurin asirtawa ya asirta, sannan an ka gana tsuwa ta, sannan an ka ga da ya ruku'i, an ka gana tsuwa ta, an ka ga da ya ɗauka koyan natsu, an ka ga da ya sujuda ya natsu, an ga da ya taso, har da ya gama sallah sai ya ce to wanda ni yi ku ya haka. Ashe ka bi Qur'anin gar an ka sauka mai, da manzon Allah bai sallah ba, ya an ce aqimu salata, baka sawar zaka sallah ba. To ashe ba a gane Qur'ani sai an dawo ga aikin manzon Allah. Shi ko fi'ilun nabi sallallahu alaihi wasallam wa taqriratu wa af'aluhu su as-sunnah. Shi da saka ji duk musulmin na ƙwarai yana cewa shi dan ahlus sunna ne, saboda shi ne wanda zai yi kwaikwayo da abin da an ka saukan mu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana wani ya zo ya yi sallah a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sallama sallah, ya zo yi wa manzon Allah sallama.
Annabi ce irji fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma ka canza sallah ba kai sallah ba. Ko wallahi sallah yayi amma ba ta yi ba. Ya koma ya dage da annabi, annabi ya ce mai koma ka canza sallah ba ta yi ba. Har ga na uku cewa annabi wa ka gana ya iyakata nan. Sannan manzo Allah ya koya mai wanda za a yi. Ashe ba da annabi sallama ya koya mai wanda za a yi ba, ashe da akwai matsala. To ashe annabi ya koya da aka sallah. To ashe in ka aje sunna, to faɗa min yadda za ka iya sallah cikin Qur'ani. Ɗan Qur'aniyun, ɗan Qur'aniyun, ɗan Qur'aniyun masu cewa Alƙur'ani kaɗai za su ibada da shi, wallahi ba za su iya bautar Allah ba. Domin annabin da an ka aiko ma Alƙur'ani, to shi na Allah ce litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim, don kawa mutane bayanin abin da sauka musu. To ba su bi annabin ba kenan da abin da an ka sauka mai. Don an sauka mai Qur'ani, amma Allah ce ma annabi yi musu bayanin abin da nika bihi a cikin Qur'ani. To sun ce sun riƙe Qur'anin, ba su riƙe bayanin annabi ba, hadisai, ashe sun bata. Sun ce sun riƙe Qur'anin amma ba su riƙe bayanin hadisan ba, ashe sun bata. Kuma Qur'ani ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahuhu. To ashe ya za su yi sallah? Su haɗa min wanda za su sallah. Cikin Qur'ani akwai raka'a biyu, akwai uku ta magariba, akwai huɗu. Sai dai malamai su je su ce kazan nan da an ka ce sallar kaza aka ne, kazan nan da an ka ce sallar kaza aka ne, sannan yaya an ka yi su? Sannan da Allah ta wa'atu zakata, kuma da zakka. To wanda ce Qur'aniyun ne, Qur'ani kadai ya ɗauka ko kuma babu ruwa ne da sunna, to waɗa min wanda zai bar wanda zai zakka. Wa atu haqqahu yawma hasadihi, ku ba da haƙƙin abin nan radda kun ka girbe. To kaga za a zakkat, ya za a gane kwano 300 aka yi sama 30? Dole sai an dawo cikin sunnan manzon Allah. Ya manzon Allah ya ce ayi. Sannan nawa ya za a gane abin da ake sama zakkan nagge da shanuwa da abin nan da tumaki da awaki? Sannan dinari, a gane cewa dinari 40 ko dirhami 200 aka yi sama zakka, duk sai an dawo cikin sunna. Kuz min amwalihim sadaqatan tudakkiruhum, to ya za ka karɓo ta? Sai da annabi sama ya aika sahabbai ne ce ga abin da za su karɓo. Sannan da Allah ta'ala ya ce kutiba alaikumus siyamu, ya za ka azumin, kuma mi ka kar azumin? Sai ka dawo cikin sunna. Sannan da ya ce walillahi ala nasi hijjul baiti man istada ilayhi, to ya za ka aikin hajji? Ya za ka yi ka yi dawafi ɗakin Allah? Nawa aka yi? Ya za ka yi tsayin Arfa? Ya za ka yi Safa da Marwa? To ba ka san yadda za ka yi wannan ba, ya za ka ji wa shedan? Dole sai ka dawo cikin sunna, ka ga wayaya manzon Allah ya aikin hajjin na. Shi da sace khuzu anni manasikakum, ku riƙe aikin hajjin ku daga gare ni. To ashe kaga da sallah da azumi da hajji da zakka, sai ka dawo kaga yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi su. To sauran abubuwan da Alqur'ani yayi magana a yawa, da aure da kasuwanci, a halallahu bai'a wa harrama riba. To mi an riba? Mi an riba? Sai an tambayi manzo Allah mi an riba, sannan an sace kaza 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 shine riba, kaza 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 shine riba, kaza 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 shine halal, kaza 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 shine halal. To ashe sai an dawo cikin sunna sannan za a gane wannan. Sannan da Allah ta'ala ka magana saki, yaya za a saki, saki nawa yayi kaza, ya za a kome, ya za a kaza, sai an dawo cikin sunna. Kai dukkanin al'amurra sai an dawo an gaya manzon Allah yi. To aikin gada annabi yayi, da inda ya ce ai kaza, da wanda an kai ya ce yayi, da wanda shi yayi, to su aka haɗawa a ce sunna. To shi na sa ba yanda mutum zai yi ya bauta ma Allah in bai bi hanyar sunna ba. Dole sai an bi ta sunna. Shi na sa annabi sallallahu alaihi wasallam ka yi bar duniya ya ce taraktum fikum amrayni lan tadillu ma tamassaktum bihima alkitabu wa sunnati nabiyyi. Na ban muku abubuwa guda biyu, ba za ku bace ba matsako kai riko da su, alqur'ani da sunna annabi ne.
Sannan ta a riwaya hadisi mai tsawo na Irbadu ibn Sariya ya ce fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kaseera fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i min ba'di. A wata riwaya addu alaiha bin nawajiz. To abin da ba ku gane wurin shi ba, to ku bi koyi da Abubakar da Umar da Usman da Ali sun kai, wanda kun kaga sun yi haka ne, wanda suka faɗa muku aka nuhi haka yake, wanda duk sun ce muku haka abu yake haka yake, wanda kun kaga sun yi haka shike. A hadisi kina. To kaga wannan na nuna muna dole sai an dawo an bi sunna ce. To abin da ka nuna duk wanda bai bi sunna ba dan wuta na, hadisi Abdullahi Ibn Umar wanda ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Yahudawa iftaraqatil yahudu, Yahudawa sun kasu addini da ƙungiya ta bata har 71, Nasara 72. Annabi ce al'umma ta za su karkasa su har 73. Sai ce kulluhum fi nar, duk ɗan wata da ƙungiyoyin da na bata, illa wahida, ya ce sai guda. Sahabbai suka ce manzo Allah wacce ta gudan nan? Yace man kana alama ana alaihi yawma wa ashabi, duk wanda kun kai yana daidai da wani riƙe da ni da sahabbai na, to shi an daidai. Sai da Abdulqadir Jilani qaddasa Allahu sirru littafin sa al-Ghunya ya ce ai Ahlus sunna wal jama'a, ya ce su kaɗai an daidai. Ashe wannan hadisi kenan ya karkwar da aya akan rukun sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Imamu Malik rahimahullah akan riko da sunna, ai lokacin aikin hajji ya fito gaban jama'a ya ce wanda ya ga wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba ni ne Malik ibn Anas. Alkhairu kulluhu bil ittiba'i wa sharru kulluhu bil ibtida'i. Alheri ya tabbata ga biyar sunnan manzon Allah, sharri ya tabbata ga biyar kishiyar sunna, ita ce bid'a. Abu Zaid al-Qairawani al-Malik as-Sagir abin da yake cewa cikin risalarsa wala qawlun wala amalun wala niyya illa bi muwafaqati sunna. Babu aikin da zakai ko wani kauli ko niyya sai ya daidai da sunna. Malam mai ahalari, mallam mai albarka, ka san babu gidan da babu ahalari. Ko tambaya za a fara ma ana cewa ka gama ahalari ko ba haka nan ba, sai a ce awo yayi ahalari, wallah da ahalari aka farawa. To mallam mai ahalari ya ce duk abin da za wala yaf'alu fi'lan hatta ya'lama hukumar lahi fi, kan mutum shi aikata wani aiki sai ya san hukuncin Allah ciki. In bai sani ba wai sa'alul ulama, ya tambayi mallam wani iri wai qatadiya lil muttabi'ina bi sunnati rasulillahi. Shehu Usman ya rubuta littafin Ihya Sunna, ya rubuta littafin Sauqul Ummati ila Ittiba'is Sunna. Shehu Abdullahi Gwandu Alamatul Muttabi'ina li Sunnati Rasulillahi. Shehu Dan Godo sauran kwana 2 ya bar duniya ya rubuta to wasiƙa ce akai wa Shehu Abdullahi Gwandu ita ba ta kai ga hannu ne ba sai bayan shekara 2 da rasuwar Dan Godo. Abinda a cikin ta Shehu ya ce na jagorance ku alal kitabi was sunna, kuma kada ku yi mini mubaya'a alal kitabi was sunna, kada ku araba ku da alkitabi was sunna. Kafin ya bar duniya ya aiki Amirin Mu'minin Muhammad Bello can ɗan dota ya tsaya yake da mutanen Katsina da Kano da Maiduguri da Borno su haɗu da shi. Cikin jawabin da Muhammadu Bello ya musu a Infaqul Maisuri ya ce baba ya ce in waɗa muku ku riƙe sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam zahiran wa baɗinan, lailan wa naharan, ashiyan wa duhan, safaran wa hadaran. Ta kowane lokaci, dare da rana, cikin halin tahiya da zama gida, zahirinku da baɗininku ku zama 'yan sunnan manzon Allah. Shi ne sa kaga mutanen mu na nan duk za a ɗaura aure sai a ce an yi biɗaɗɗiyar ku bisa ga sun ku ba mu ɗiyar ku mu hana da ɗan mu wane wanci bisa ga sunnan manzon Allah. Sai a ce mun ba shi bisa ga sunnan manzon Allah. Mai ɗaura aure baya ɗaura ce na ɗaura mu wanci aure da wane bisa ga sunnan manzon Allah. Wata rana an yi wani aure, wannan da aka ɗaura ma aure har son haihu sai ya bar sunna, sai ya koma wata kalar ƙungiya. Da ya koma wata kalar ƙungiya sai matan nan ta ce ba ta iya zama da shi. Abu ya zama rikici, an ka taru ana garrama ana rikici. Shi dama shi ya muta Hausa ta da ana rikici ta kadama ta tashi.
An ka ce kakata a je kotu, ko ce kayan kotu akwai magana. A faɗa musu na ce waɗannan da sun ka taho sun ka biɗe ta, an ka ɗaura aure, mu haɗu da mu da su. Mu dai duk wanda bai biɗe ya bisa ga sunna ba, babu bashi. Bisa ga sunna mu ya biɗa, bisa ga sunna an ka bashi, bisa ga sunna an ka ɗaura mata aure, to ya bar sunna, da haka babu aure. Kuma a taho ana zuwa an faɗa mai haka, ya ce ijiya, an ka ce Hausa, ya ce ga takarda kuma musu, na sa abin da sauri, ga takarda mu yau gani illa a haɗu kotu. Shi ne sa Shehu Abdullahi Gwandu cikin Diya'ul Hukkami ya ce idan mace ta aure mutum ya bijire ma sunna, ta fahimci yana so ya aza ta ga aƙidar da tana iya lalata mata aƙidar ta da take ta sunna, to in ta kai ƙara kotu ana iya raba auren. To wannan duk bayani ya zo ƙarƙashin wa anzalna ilayka zikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Mun saukan ma Alqur'ani ya manzon Allah dan kawa mutane bayanin abin da an ka saukan musu. Abin da an bayanin manzon Allah shi as sunna manzon Allah. An bayanci bayani na ko? Don bayanin yayi tsawo, to shi ne sake maimaita aya. Abinda an bayanin aya shine riƙon sunna Muhammadu Rasulullahi. Duk wanda bai riƙe sunnan manzon Allah ba, to ba yanda za a yi fahimci Alqur'ani mai girma. Sannan Allah ce kuma wala allahum yatafakkarun. Mu je, afa amina allazina kafaru.
أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون أو يأخذهم في تقلبهم فما هم بمعجزين أو يأخذهم على تخوف فإن ربكم لرءوف رحيم.
Allah mai iko, Allah mai rahama ne. Kullun Allah yana tuna muna kuma ya tuna maka kafiran nan da suka kangare, ya ce ku waiwaye baya. Hausawa na ce waiwaye waiwaye adon tahiya ko? To kafiran nan da suka ibiya annabi sarsama na zamanin shi har na zamanin yanzu sun san wasu sun ƙibe annabawan da sun kauce, bala'i ya sauko musu. Shi da sa Allah ce afa amina ladina makaru sayyi'ati, shin wai waɗannan da suka kulla ma manzon Allah makirci mummuna, sai kulla ma manzon Allah miyagun abubuwa na makirce makirce ga annabi sallallahu alaihi wasallam fi Darin Nadwa min taqyidi aw qadri aw ikraji kama suka fil Anfal. Dama sun yi mitin, suka yi ta shawara, har shedan ya shigo cikin shawararsu, har shedan ya shigo. Da sun ce kaza, ce wallahi wagga ba ta yi ba. Da sun ce kaza, shedan ya ce wallahi wagga ba ta yi ba. To sun yi ta ba da kala kala shawara. Waɗanda ce a kori annabi, wasu ce kai mu kashe shi, wasu ce kai mu ɓoye shi. Kowa da ya yi ta kawo wannan abu. Shi ne Allah ce wa waɗanga da a can suna wani kulle-kulle da annabi, wai shin halan suna kallon Allah bai yi musu komi? Sun aminta ga an yahsifa Allahu bihim al-arda, Allah ya shahi ƙasa da su. Sun mace Ƙaruna, wanda Allah ya wa Ƙaruna an ka buɗe ƙasa ya shige ciki. Wallahi duk kayan da haka kaya dan duniya ne wayan ga da suka wa addini da musulmi. Duk babban ƙasa ta duniya wanda ta yi ko ina kuwa musulmi kayanci da kangaranci, in Allah ya ga dama wallahi ya buɗe ƙasa ɗaya zai yi. Duk gaba ɗaya wannan ƙasa komi girma ta, in ta yi 10 ɗin Najeriya da girma, Allah na iya buɗe ƙasa gaba ɗaya da su shugabannin da dukiyarsu da gidajensu da motocinsu su shige cikin ƙasa gaba ɗaya. Allah ya lebur ɗin su ya mai da ƙasa kamar ba a taɓa mutane wannan ba. Amma Allah dan yana da ufar rahimu bai yi ba, ya ba su suna ta ɓaci ne, suna ta bauta ma wani ne, suna ta ɓacin annabi ne, har da ɗauki Ƙur'ani a yi mai ƙazanta, har da ɗauki Ƙur'ani a kekkece, har da ɗauki Ƙur'ani a yi mai batutuwan banza. Allah da Ƙur'ani magana ta yana ganin fa abin da suka yi, kuma shi ala kulli shay'in qadir, amma ƙyale su saboda ne sai ranar alkiyama alƙawari ne zarata na abin nan da ya alƙawarin zai cika wuta da su, Kuma wanda an haɗa ma mutum kangarancin da ya yi shi kai ne, in abin a ƙyale shi na zai ce ya san wuta yayi. Shi ne Allah ce sun amince ma halan ban yi musu haka nan. Aw ya'tiyahumul azabu min haythu la yash'urun, ko sun amince ma azaba ta wasu inda ba su tsammani. Ai min jihatin la takhtar bi balihim wa uhliku, ta jihar da yake wato ainihin la takhtar bi balihim, ba ta ko cikin tunaninsu, ba ta ko an kowa a tunaninsu. Wa qad uhliku bi Badrin, an halaka su Badar. Su Abu Jahl ba su yi tsammanin su mutu Badar ba. Walan yakunu yaqdiru zalik, ko kaddarta haka ba su yi, wallahi ba su ko tunanin su mutu Badar, sai ga su duk gaba ɗaya an kashe su Badar. Aw ya'khudhuhum fi taqallubihim, ko sun wai ye wai ko sun amince ma Allah ya danƙe su a cikin jujjuyawa su. Mutum bai wanga gari, bai wanga gari, yana cikin mota ta jujjuya, ta wulwula shi, ta wulwula shi, ta jewa shi yana shi mutu. Shi na cikin jirgi, jirgin nan mai ne ya ƙare ya haɗu ya tarwace shi. Suna cikin jirgin ruwa shi jicce da su. Ko mutum na cikin ɗaki, yana cikin ɗakin shi haɗo mai. Balle irin wani kayaran duniya waɗanda mai ya ƙasashen su upstairs na hawa 30, 40, mutum na can gaba ɗaya rereke. Duk Allah ya ƙare wa mai fi taqallubihim fa ma hum bi mu'jizina, ba su waye Allah ba, ba su kunce ba Allah bi bayatul azab, ba su kunce wa azab Allah. Allah ya alamu ɗaya na yi, alamu ɗaya na yi. A yanzu ko ɗaga kai ne yana ganin sama, akwai wanda ka ce ya ɗaga kai bai ga sama ba. To ya an taɓa ganin sama da fila? Yau ba ka yi upstairs shi tsaya sai da fila. To saman ga tamu ina fila da an ɗauke da ita? To Allah yanzu bisa ga ƙaddarawa saman ga an san kabrin ginin ta yi shekara 500, sannan tsawon ta ma in an shiga sai an shekara 500 ba a kai ƙarshen ta ba. Don Allah yanzu kuma saman ga har guda bakwai ta. Yanzu da Allah ta'ala zai sako sama guda ta kucike ta haɗu ta fara da tun da can duk itace da ginoni ta damike su da duwatsu ta dame su ta cimma kai ɗan adam in ta dame ka gaba ɗai ba a ma san wanda za ka zama ba, ta dame kowa. Ko Allah bai iyawa? Bai iyawa? Allah mun gode ma. Ku ba daga kan kusa maka ko ka kusa ma haɗuwa za ta. Wannan misali na wai aka bugawa, an gane ko? Misali na ko ɗakin ɗin masallacin ka ɗaga ka ga zai haɗuwa, ka san da ya haɗu ma sai an yi tono sannan ka tashi balle sama. To duk misali ne aka bugawa. Wasu ba sun kangare ma Allah ba, ya musu fadamdama, ko an mance ya musu fadamdama? Sai da reno babu wanda Allah bai da su sun haka gare ma Allah. Sun ce inda azaba a sako, in don azaba a sako. Wallahi da Allah ya tashi kawo musu ita, sai da mala'iki ya taho da keke ne guda ya ɗaga ƙasa gaba ɗanta, ya ɗaga ƙasa da su da dabbobinsu da tsuntsayensu. Tsuntsaye na kuka, dabbobi na kuka, ko su ko ta ta ga mala'ika tana shiga, suna kuka suna wayyo su Allah sun ga bala'i. Da mutane an ka ɗaga ƙasa, an ka ɗaga su sai da an kai sama da ƙasa, suna ganin ana tahiya da su sama, ana tahiya da su sama, suna kallo an kai sama an ka cicci, kowa ya halaka, an kai sama an ka cicci. To duk shi da Allah ka nuna maka yare an yi haka wa. Wata rana waɗansu malamai, wasu mutane a zamaninsu sun nemi fassarar damdama, sun nemi wai menene fassarar damdama. Sai suka ce a je wajen wani tsohon malami a bincike shi. An ka isko shi, ba a tambayi ba, ana zaune sai ƙaramai kuyanga ta kawo mai fura cikin kwano ta aji. Tana aje kwanon, ga wannan abin gan da aka rufe kwanon da shi ɗan kwai wannan.
Sai ɗaya ce mata rai damdimha, jice ta. A gane ko? To kullun wannan azaba kuwa wadda aka gani ta, to akwai wadda Allah kai ya nakasa ka kaɗan kaɗan, haka nakasa ka walakanta ka kaskasta, mutum bai gane ba. Allah shi kare. To duk wannan ga bayyananni na, sai Allah ce au ya aka zahu ala tahawufi, ko kuwa so amince ma Allah ya danƙe su amma ala tahawuf. To tahawuf ɗin ga malamai sun yi ta menene tahawuf. Wasu malamai sun ce a bashi matsayinsa na alkhawf akan ban tsoro, bala'in da ya gani ga wani, gani ga wane, ya gani ga wane. To ala tahawuf, sai ka ga wani bala'i ya sauka ga wani, ka san gare ka yau. Wasu ka ce a ala tahawuf tanaqqus shay'an fa shay'an. To da shi da Umaru na hada biyar tabbai wasu, wai menene a tahawuf? Suka kawo mai abiyatu, suka kawo to akan shahidin, suka kawo na cewa abin da at-tahawuf abi abu sannu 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 har a cimma abin da aka so. Sai ya ce to wallahi ku riƙe waƙoƙin ku na Larabawa, da su za ku fahimta Qur'anin Allah. Shine ta haka ana karatun shu'ara ta jahiliya, in ba don a fahimci Qur'ani ba da kalmomin da a cikin shu'ara da su muqama da aka karatu da aka karantawa don a fahimci luga, a san luga da sauran abubuwan da a ciki, ai wasu abubuwa ba karatun su ake yi ba, amma sai a ɗauko su ana karantawa saboda a fahimci lugar da a cikin su. To saboda hakan ga Allah zai danƙe su ala tahawufin, wanga matsala ta taho mai. Kuna ganin wannan misali, ba za mu buga misali da kayanai ba anan, za mu buga misali ga mutumin da adda dukiya bai yadda zakka. Da yawansu sun tara dukiya ba su yadda zakka, amma sai ka ga yau da gobe can dukiyar ta ƙone, can a yi accident, nan kaza yau faru. Wani lokaci kaɗan kaɗan, ba lokaci ko da mutum ka dibawa da shi an wane ba shi na ba, sannan ranar alƙiyama sai ya biya ta. Sannan za ga Allah ya ba mutum mulki, ya kangare ma jama'a yawa da ya ga dama, ya ci zarafin al'umma, ya abin da bai dace ba, ya ci zarafin musulmi da musulunci ya da ya ga dama, sai da yana shugaban ƙasa ko gwamna ko wani mai mulki ko wani basarake ko wani mai wani matsayi babba ko wani ofis, kila ci zarafin mutanen da a ofis ɗitai, ko a cikin gidansu yana da yare yawa da ya ga dama. Amma kaɗan kaɗan in Allah kama kawo wata jarab bai zaton kuma matsala su, wallahi ko da aka diba ba da shi ne aka yi ba, ya zama tarihi. A ce a kai waiwa da na yau kana ganin mata budare waɗanda ka zamanin su a ce sai wanci a ɗauke ta da mota, kowa na son ta, ana kaza, ta ki aure, ta ki auren wani, tana ganin shanawa ta kai, kowa son ta ya kai. Yau da gobe, yau da gobe, in ka gane ta ga haya ce kai ai wacce ta Allah bai so haka, ko kyauta ko ba ka ba, ko kyauta ba a san ta. An gane ko? Saboda ni, saboda lokacin da ya taho ta walakanta, ta kaskasta. Ala ta hawufin sannu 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 sannu, kama ba ita ba. To shi da sa kowane ɗan adam ya ji tsoron Allah. Akwai hanyoyin da Allah ka kama ɗan adam bai gane ba. An gane ko? Na'am. Shi na ce wato ainihin tanaqqus shay'an fa shay'an hatta ya halika al-jami'a, Allah ya halaka ko shi gaba ne. Halin ne min fa'il aw al-maf'ul. Ina muke? Fa inna rabbakum la ra'ufur rahim. Hakika Ubangijinku ra'ufun ne, rahimun ne, kuma wallahi mun shaida. Don wanga bala'i da ake cike da ta'addancin da aka yi ga addini, kowa na wanda ya ga dama, Allah ya ƙyale mu. Wallahi Allah ra'ufur rahim.